Jama'a, maganan kaɗaita Allah da bauta, maganan kaɗaita Allah da bauta shine mafi girman al'amari a rayuwar musulmi. Maganan kaɗaita Allah da bauta shine mafi girman al'amari a rayuwar musulmi. Kar ka yi wasa da ibadodinka. Ibada da za ka yi ta ko da dukiya ce, akwai ibadodin da da dukiya ake yin su, ka yi don Allah. Ka kaɗaita Allah da infaƙinka, ka kaɗaita Allah da zakkanka, ka kaɗaita Allah da sadakokinka. Kar ka yi su don riya, don neman wani abu na rayuwar duniya, sai ya zama ka yi ma Allah tarayya. Ibadodi da za ka yi da harshenka, karatun Alkur'ani ne, ka kaɗaita Allah da shi. Kar ka yi don ka burge, kar ka yi don neman wani abu na rayuwar duniya da shi. Ibadodinka da za ka yi na gaɓoɓinka, ka yi su don Allah. Jama'a, idan mutum ya kaɗaita Allah da bauta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wa haqqul ibadi alallah Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Shi kuma zai maka afuwa in ka kaɗaita shi da bauta, shi kuma zai maka afuwa. Karka yadda wani akan neman abin duniya ya yaudare ka, ya shigar da kai wata ƙungiya ta tsafe-tsafe, wani ƙungiya don neman abin duniya, don kaza don kaza. Za ka zo ka yi biyu babu, babu duniyan babu lahira. Karka yadda ka shiga harka na shirka da Allah. Ka tsantsanta bauta zuwa ga Allah. Allah sai ya ce wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah. Kaga ashe kenan kadaita Allah da bauta shi ke ba da dama mutum ya zama mai tsoron Allah. Ani ibudullah, ku bauta ba Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Ma'ana ku kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya ce ku yi, ku yi. Abinda Allah ya ce ku bari, ku bari. Attaqwa shine ka yi tafiya, ka yi aiki, ka tsaya a matsayar da za ka kare kanka daga azabar Allah. Duk abin da ka san zai yi sanadiyar shiganka wuta, ka kiyaye abu. Ihfazillah yahfazka. Ka kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Mafi girman abin da mutum zai riƙe na makami domin tsira shine takawa, tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci da daraja a cikin ku tsoron Allah. Malabila tsoron Allah, kana bauta ma Allah, kana tsoron Allah. Kar ka dinga rayuwa a masallaci, a cikin mutane, a anguwa, tsab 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 tsab, komi ikilasi ikilasi, tsoron Allah tsoron Allah. In ka koma gida babu tsoron Allah. Shi Allah da aka ce ka ji tsoron san shi yana kallon ka a duk halin da kake ciki. Ka zan mai tsoron Allah a fili, ka zan mai tsoron Allah a bayyana. Wata zawwadu, Allah ya ce fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guziri. Allah ce mafi girman guziri shine tsoron Allah. Allah ya ce walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Mun yi wasiya ma al'ummomin da suka shuɗe kafin ku. Allah ya ce da ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anittaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah ba shine ayi wa'azi kai kuka ba. Tsoron Allah shine ka bi dokokin Allah. Kuka sai ya zama maka riba saboda girmama Allah da ƙaunar Allah, saboda girmama Allah da dokokin Allah. Amma an yi wa'azi jikinka ya mutu, an yi wa'azi ka yi kuka, an yi karatu ka yi kuka, an jima ka koma ka je ka bi wata da maganan zina. Kana tsoron Allah? Ka ce kana tsoron Allah, an yi wa'azi ka yi kuka, an jima ka je ofis an yi badakala da kai. Ka ce kana tsoron Allah, an shiga harkokin tsafe-tsafe da bidiyoyi da miyagun ayyuka da kai. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce kar ka yi abu kaza, ka tuna ranar haɗuwanka da shi sai ka bar wannan abu. Wannan ya nuna kana tsoron Allah ko baka yi kuka ba. Ya ce ka bar kaza, ka bari. Ka tuna wadda ya hana ka wannan abun shi ya yi ka, yana ƙaunar ka, yana son ka. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ya ce ina da tsananin so da ƙauna da tausayin mutane. Ba zai hana ka abu ba sai don zai cutar da kai. Ba zai umurce ka da wani abu ba sai don yana son ka. Sai ka tuna fa Ubangiji ne ya ce na yi kaza ko kar na bar kaza, sai ka bari. To wannan ya tabbata kana tsoron Allah. Ka tuna Allahnka ka yi kuka, ka tuna ayoyin Allah ka yi kuka, ka yi tadabburi cikin ayoyin Allah ka yi kuka. Wannan zai zama maka kariya daga wuta ranar alkiyama.
Amma an yi wa'azi, jikinka ya mutu, amma baka tashi ko baki bar abin da kike kai na sabon Allah, na kin bin Allah, kin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, to nan kuma ka cutar da kanka.